Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na 11. Nabil ya ce, to yanzu wannan har ya kai ya ce mu haɗu a gaban Sarki Shehu? Ni ma na fiye a fada. Ka san malaman nan fa, anya ba istihara ya gani ina tare da yarsa ba? Shi kansa Sani da ya tuno da haka sai da gabansa ya wani irin faɗuwa har sai da ya ji hanjin cikinsa ya murɗa. Sani mai da hankalinsa ya kan titin yana cewa insha Allah ma yallaɓai ba hakan ba ne ba. Haka suka karasa cikin shawara daga shi sai Sani, amma motocin security ɗinsa suna bin sa a baya, dan idan zai je irin wannan wajen da security ɗinsa yake fita. Suna karasawa cikin fada, dogarai da mutanen cikin fada har ma da 'yan sarauta kowa ɗiban gaisuwa yake a gurin Shidmas. Dogarai sai washe baki suke dan wannan ganin suke cewa farin gani, dan ganin Nabil farin gani ne. Cikin kasaitarsa da iya riƙe girma ya fito yana ɗaga musu hannu bibbiyu, sai kirari dogarai suke masa: yaro da kuɗi, abokin tafiyan manya, mai kyau da kyawun hali, maƙiyanka fadawanka, aljanin kuɗi, ɗan Abubakar jikan da Masak. Haka suka shiga da shi ciki dare cikin fada suka nufa. Sai da suka kai inda ya kamata su tsaya suka ja birki, security ɗin har za su bi shi ya ɗaga musu hannu, cak suka tsaya. Daga shi sai Sani suka shiga, wanda suka fara cin karo da shi sai daga ban sai ya mugun faɗuwa, wato Malam Zannamadu. Sai yanzu ya taɓa ganin sa ido da ido, dan dama yana ganin sa amma a TV, suna mugun kama da Fandau sosai. Zubewa ya a gaban sa yana kwasar gaisuwa dan da hakimai da sauran yan fada suna nan. Shehu murmushi ya ce, ɗana yaushe ka zo garin ne? Sai jiya malami yake cewa wai wani ya tura turawa gidansa sun yi aune aune, sannan ya tura wani har sun fara gini. An fasalta fat ɗin mata a cikin gidan a inda ake karatun dare, wai matansa ake ginawa idan aka gama sai su koma ciki. Da kuma wasu manyan kuɗi da ka aika masa. Shine yake sanar da ni yake tambaya daga gwamnati ne ko daga ina ne. Muka bincika ba daga gwamnati ba ne. Shine ya dakatar da aikin, dan malam ya ce baya so sai ya san wanda ya masa tukunna. Shine da wannan yaron naka ya je duba ma'aikata na ce a kawo min shi. Yana zuwa na ga yaron ka ne dan na gane shi. Shine na ce ya ce maka ka zo ku gana da malam din. Shi ma kansa malam kai ne baka san shi ba ko dan baka yi rayuwa a nan ba, ai mutumin babanka ne sosai. Gashi nan matsa kusa da shi ku gaisa. Nabil tashi ya cikin faduwar gaba ya karasa inda Zanna yake, ya zube gwiwoyinsa ya ce, baba barka da warhaka. Dafa kansa Zanna ya ce, mada kai ne haka? Kai ka zama haka? Nabil ya daga kai kalli malam ya sake sunkuyarwa. Zanna ya ci gaba da cewa ni ban san kai ne ba mai yin wayannan abubuwan. Duk sun bi sun canja min sunanka. Wani Shidmas. Wannan sunan kawai nake ji mai kyauta ko mai taimako. To da na ji an ce dan ƙwallo ne ban damu da bincika na san waye ba. Abin da ya fi burge ni shine ɗaukar nauyin yan hijira da kuma ba da tallafin magani ga mata masu ciki da ƙananan yara daga ɗauki nauyin yi. Ba zan manta ba lokacin da aka fara ɗaukaka ƙwallo sai da na kira Abubakar na ce ba kyau wasan ƙwallo. Ya hana ɗansa. Amma da yake a nan abincin ka yake da kuma na al'ummar da kake ɗaukar nauyi gashi bai hana ka ba. Yanzu ni ma na ci gaje bal ɗin kuma na yadda bal ba haramun ba ne in dai zaka tsare mutuncin addininka. Alhamdulillah na ji an ce kana da kishin addininka kuma ni ne shaida. Allah ya maka albarka. Duk wajen suka amsa da amin amin. Nabil sake durƙusar da kansa yayi a zuciyarsa yana cewa da ka san me na maka da baka samu wannan albarkar ba. Bayan an gama tattaunawa malam ya ce kira mu Abubakar din. Nabil ya ciro wayar sai kira abban sai miƙa wa malam. Abba ya ce Nabil fasa tafiya kai ne yau din? Zanne ya murmushi ya ce wannan baban Nabil ne. Abba ko daga bacci aka tashe sa zai gane muryar malamin sa kuma uban gidansa wato Zanna Madu. Kamar yana gaban sa sai da ya dan risna ya ce gafata malam ina wuni ya fama da jama'a. Malam ya ce alhamdulillah yau gani ga ɗana ko jika zan ce ne kuma mai sunana. Cikin zumuɗi da murna Abba ya ce duka zaka kira shi gafata malam dan ya ji daɗin kiran Nabil da ya da mai sunansa. Zanne ya murmushi ce idan ka samu lokaci ka zo ina da magana da kai. Abba ya ce malam daga yanzu zuwa duk lokacin da kake son ka gani duk lokacin ka ne. Yanzu kake so ka gani? Malam ya ce eh to ka zo yanzu. Nabil a zuciyarsa ce me yake faruwa ne? Dama Abba ya san mutumin nan haka? Anya ban shiga uku ba? Malam ya katse waya ya miƙa wa Nabil ya juya yana kallon Shehu. Ya ce to an gubru ni zan wuce gida. Da ɗan nawa zan tafi dan za mu haɗu da Abubakar a can. Malam ya miƙe, Shehu ma miƙewa ya shi da sauran hakimai da sauransu don girmama Zannamadu, dan yana da girma sosai a wajen kowa da yake cikin Maiduguri. Ai Nabil kasa tashi dan shi har yanzu bai yarda cewa malam bai san komai ba, dan idan bai sani ba na me zai ce sai ya je gidansa kuma ya kira babansa. Zanna ne ya katse masa tunaninsa ya ce taso ko? Saki jikinka, za ka yi mamaki idan ka san ni waye a wajenka yaro. Ai Nabil ji yayi ya koma ya zauna dabar, a take wani gumi ya fara tsatsafo masa. Zanne ya sake sa hannu ya dago sai ya ce mu je. Shi ko Sani dan karewa yayi a wajen aiko suna fita yayi hanyar sa ya lababa ya fice. Zanne yana riƙe da hannun Nabil din har suka karasa inda motar Zanne take. Direban sai buɗe mai suka shiga. Dogare da sauran mutane sai cije hannu suke dan sun yi mugun sare da abin da Nabil din zai ba su. Har suka fice ba su daina hangen motar ba gaba da man tambaya ko yi masa kirari. Kuma idan Shehu yana waje ba a yi wa kowa kirari. Nabil tsumu yayi a motar Zanna kamar an kama barawo. Har suka karasa ƙofar gidan Zanna, Zanna ne ya fara fitowa Nabil yana cike har direba ya zo ya buɗe masa amma ya kasa fitowa. Malam ya leƙa ce fito mana Madu. Nabil ya ce ina tsoron na fito ne saboda yanzu idan mutane suka gani za su cika gidan ba za su bari mu yi abin da ya kawo mu ba. Malam ya juya ya bawa direba umarni a buɗe gate din dan a shiga da mota har ciki, hakan kuma aka yi. Bangaren malam suka yi dan shi kan ba a taba shi ba, ginin zamani ne, ba abin da babu. Dan gwamna ne da kansa yasa aka rushe shi aka gina masa fat ɗinsa shekaru 2 da suka wuce.
Malam ya zauna akan wani ƙayataccen kafet ɗinsa da Nabil har yanzu bai saki hannunsa ba. Suna zama Abba yana shigowa, Abba zubewa yana kwasa gaisuwa. Cikin girmamawa malam yake amsawa cike da fara'a irin tasa. Malam yayi gyaran murya ya ce, abin mamaki, ka zo ka same ni da mai sunana ko? Abba ya gyaɗa kai, to yanzu na dawo da shi ya koma mai sunana kamar yadda yake da. Abubakar, ka yafe min maganganun da na yi akan mai sunana. A yanzu na yi bincike na gane bal sana'a ce inda za ka kare addininka. A yanzu nake so ka gaya wa Nabil waye ni da kuma dangantakar mu. Abba sai da ya bari malam ya gama maganarsa, shi ma cikin ladabi ya fara magana. Haba malam, ya zaka ce min na yafi maka bayan ni ne mai laifin da shekara da shekaru kunya ta hana neman yafiya? Ka bari ni na nema, dan kai din tamkar uba ne a wajena. Dan ni da ubana ma ba mu shaƙo kamar yadda muka shaƙo da kai ba. Zan nemi yafiyar bijirewa umarninka da na yi. Abba ya kalli Nabil da sai faman zare ido yake, ya ce, Nabil, wannan shine malami na, a wajensa ne duk karatuna. Shine nema min auren fara da na biyu, kuma shine mai sunanka. Amma tun kana da shekaru 4 ya ce na basa kai za a fara koya maka karatun allo. To ni kuma ganin kai ne babba na kwalla farai akan za ka yi karatun boko ban bashi ba. Sai ma na daina kawo ka hutun da nake dan kawo ka dan ya daina min zancen. Ai ko ya daina din, dai ga bana son zancen sai ya bari. Ƙara lalacewa abin shine lokacin da ya ji kana bal, ya kira ni ya ce na hana ka, na ce masa to, amma ban hana ka ba. Kwatsam ya ji zancen an ɗauke ka an kai ka Ingila makarantar koyon bal. A ranar na ga ɓacin ran malam, dan ka san yadda malamai suke da kyamar bal. A ranar ce idan na sake danganta ka da sunansa bai yafe min ba, kuma kar na nuna maka hanyar gidansa. Kai kaɗai ne baka san malam ba, amma suka mal 'yan gidan nan ne sosai, haka umminka. Kai ma rashin zama ne, dan na san ko da baka zo din baka mai yadda malam ya hana, na san zaka san dangantakar mu, amma ina maka murnar sasantawa da mai sunanka, dan ka samu jagora managarci. Idan ka saba wa umarninsa ba zan yafe maka ba, dan ni ma shi ya zama ubana. Ya juya ya kalli malam ya ce, malam ka yi haƙuri, na rasa wani dalili ne yasa na kasa bin umarninka akan hana Nabil bal. Murmushi malam yayi yana dafa kan Nabil da ya rasa ma a wace duniya yake. Malam ya ce, dalilin rabon albarka a cikin sana'ar mana. Gashi ya ɗauki nauyin al'umma da dama, da na hana ai da hakan bata faru ba. Allah ya ƙara ɗaukaka ka Muhammad Nabil. Abba ya ce amin. Nabil ya yi shiru a zuciyarsa yana cewa da ka san me na maka da baka zauna kana samun albarka ba. Daga nan suka shiga hira da Abba, shi dai Nabil yana nan a zaune ne kawai. Abba ya ce bari na shiga gida na gaisa da su ba gaji. Malam a nan yake gaya wa Abba abin da Nabil ya yi na gyaran gidan da kuma sawa da ya za a kai Aisha, wato maman Fandau, Indiya dan a mata aikin ido. Abba rungume Nabil yana masa godiya dan a tunanin shi dan shi Nabil ya yi wa malam wannan abin. Shi ko Nabil daɗi ya ji dan bai taɓa ganin farin ciki a wajen Abba haka ba dan yayi abin alkhairi. Nabil ya yi mamakin ganin girman gidan dan fato da aka fitar na mata. Wannan biyu suna kallon juna biyu ma haka. Tsarin ginin da girman kowane ɓangare ya burge shi dan Turawa ne suka fasalta ɓangaren matan. Bangaren matansa na da yana nan ko taɓa wajen ba a yi ba. Nabil sai mamakin girman gidan yake, dama a cikin garin ana samun irin wannan girman gida haka. Suka karasa ɓangaren matan wanda suke cikin ginin a jere ras kamar Islamiyya, ɗakuna huɗu da doguwar baranda. Su ba gaji da ba fanta suna ganin Abba suka fara washe baki dan sun san yau za su share ban naira. Duk a tsakar gidan suka gaisa da sauran matan, mama ce kawai ba su gani ba. Suna ta tambayar sa ya Hajja Bintu da Hajja Hajara, ya ce lafiya kalau suke. Bafanta ce ta ce, Alhaji, ko wannan shine mai sunan malam? Yace shine. Aiko sai sabuwar gaisuwa, yaran da sauran mutanen gidan wanda suke ɗaki ma sai suka fito dan kallon Nabil. Abba bai gama ma ba, ya tambaya suka ce tana ɗaki, kai sai Abba ya nufi ɗakin dan yana ji da Aisa. Duk da sai da ya aure ma da daɗewa aka auro ta. Tana zaune kamar kullum ita ɗaya, dan ba gana da take ɗebe mata kewa, an yi auren ta wata ɗaya da ya wuce ita da Shatima. Tana jin sallamarsa ta juyo kamar mai gani tana murmushi ta ce, a'a, Alhaji Abubakar ne yau a gidan namu? Ni ne hadda mai gidan naki Nabil. Mama ta mika hannu tana lalama inda suke tana cewa, mai gida, matso na ganka, rabona da kai tun ina ɗaukar ka akan cinyata. Da yake lokacin da ake kawo Nabil mama tana amarya, tana da son yara dan ta daɗe bata samu haihuwa ba. Idan aka kawo Nabil ji take kamar ka a zo ɗaukar sa. Ita ta matsawa malam ma akan ya ce sai an bashi Nabil ɗin. Abba ya ce je ka wajenta, wannan mamarka ce, ita take renanka kana yaro, ba irin ta'adin da baka mata. Cikin sanyin jiki Nabil ya karasa inda mama take, ya durƙusa ta kamo hannunsa tana cewa, Nabil, sarkin iriniya, ina bal? Tana magana tana lalama kansa tana shafawa. Nabil magana ma gagararsa ta yi sai bin matar yake da ido, yanzu wannan ita na cuta, ita na ɗauke wa ya, anya Allah zai yafe min? Mutanen da suka so ni tun ina yaro na cuta. Ya daga ya sake kallon ta cikin tausayi, falon ta ba kujera sai leda amma kalkal a share ba kace na makauniya ba ne. Yanzu Shatima yana kula da ita sosai, shi ya siya mata leda tsakar ɗakin ma, ya shimfiɗa mata. Nabil da kire iya buɗe baki ya ce, eh ni ne mama, na dawo gare ki kuma zan ci gaba da zumunci insha Allah. Amma ki yi haƙuri ba zan samu damar raka ki Indiya ba, ina da wani uzuri mai ƙarfi. Gobe zan yi tafiya kuma ku jibi ne tafiyar ku. Amma idan na sami yadda nake so zan tadda ku a can na ga yanayin jikin naki. A nan mama ta san cewa Nabil ne ya ɗauki nauyin fita da ita. Mama ta fara kuka ta ce, nagode, nagode. Bana shekara ta 13 da daina gani amma yanzu an tabbatar min da idan aka min wannan aikin zan samu lafiya. Nabil bai san sanda ya faɗa jikin matar ba yana ba ta haƙuri ta daina kuka dan wani irin tausayinta da ƙaunarta yake ji yana ratsa shi. Har suka fito mama tana yi wa Nabil fatan alkhairi. Abba ne ya ciri kuɗi ya bayar a raba dan Nabil ba kuɗi a jikinsa yana mota. A mota Abba suka tafi, Abba yana sake gaya masa yadda zanna yake a wajensa. Nabil a zuciyarsa ce da me ya hana ka gaya min sai da mai akuwa ta uku? A fili kuma ya ce ai Abba da ka gaya min ko da ba zan je ba akalla na san da shi ai. Direban Abba ya sauke Abban a gida sannan ya kai Nabil gidansa. Hadim ce zaune cikin kannanta da na Nabil sai lissafin hidimar da za su yi a suna suke, suna ta iface iface. Yasmin ta ce ni anta cikin ma ya ki fitowa mu gan shi dan na fi son na ga ya fito yayi tibibi. Dariya dukansu suka sa suka ce eh wallahi Zainab, kun san dama an ce mai zuguda ba a gane cikinta da wuri.
Ya kura ta ce kuma ma an ce daman cikin fara baya fitowa da wuri. Jidda ta ce mu dai katon ɗa muke so. Ko sallama bai yi bai wuce su suna cewa ya shi sannu da zuwa, bai ko kalli inda suke bai wuce fat ɗinsu. Hadim ta tashi ta bisa zaune ta same sa kan kujera ya zuba uban tagumi. Dafa shi ta zauna kusa da shi ta sa hannu ta cire masa tagumin, amma ta ga bai dago kai ba. Dago kansa ta yi ta ci karo da idansa da ya kada ya jajawar wanda ita dai za ta iya rantsewa ba ta taɓa ganin sa a cikin irin wannan hali ba. Cikin firgici ta ce subhanallahi my star, me yake faruwa ne? Wallahi ka samun faduwar gaba. Ture hannunta ya cikin ɓacin rai ya fara magana. Da gaskiyar mutane da suke cewa kwakwalwar mace karama ce, ban taɓa gaskatawa ba sai yau. Na biyo ƙaramin tunani irin na mace na janyo wa kaina abun kunya da kaskanci da tozarci a idan duniya. Na yi zalunci, na ci amana wanda bai kamata na ci amanarsa ba. Na yi ƙarya, na yi yaudara a wajen wannan yarinya da ta yarda da ni. Na yi laifin da na san abu ba zai yafe min ba. A sanadin mace na yi abin da ko a tatsuniya ban taɓa jin irinsa ba. Hadim dakatar da shi dai, ka bar jan zancen, gaya min abin da yake faruwa. Ba ni da haƙurin sauraron ka. Ka gaya min me yake faruwa ne. Ya ce ai faɗa miki ya zama dole dan ke ce darakta tun daga farkon aikin. Daga nan ya kwashe komai ya gaya mata. Ita ma Hadim gabanta ne ya faɗa, amma da yake idan ta arfe yake da ƙudurinta sai cewa ta yanzu ya kake so mi? Me ya mafita tun daga cikin mu a jikinta? Cikin tsawar da Hadim bata taɓa jin yayi ba ya ce ke wawiya ina ce? Ina miki magana yarinya tamkar kanwa take a gare ni kina min magana cikin ki? Yanzu bana buƙatar na ji shawarar ki dan na cire ki daga cikin mutane masu lissafi. Tawo shawarar za a bi kuma dole a cikin bi ki zaɓi ɗaya. Ta ce faɗa min ina jin ka. Na farko, mu ɗauko yarinyar nan tun kafin abin ya nisa mu je gaban mahaifinta na gaya masa gaskiya na nemi yafiyarsa. Sai na roƙe shi ya bari mu reni cikin ko mu ai kafin ya ƙarasa Hadim ta ce Nabil kanka ɗaya kuwa? Mu ɗauko ta mu ce me? Mu nuna duniya mu ce kayi tarayya da wata kuma cikin da nake tutiya da shi ba nawa ba ne? Ni zaka tozarta a idan duniya. Yin hakan zai baka damar mai da ita matarka famanan. Dan na san baban da kai din zai lanjarawa ita. Yin hakan kenan yana nuna kishiyar da nake gudu na yi wa kaina da hannuna kenan. Ƙawayena da sauran mutane su rena ni, kamata da kishiya. Cikin da nake fariya ya zama ba nawa ba. Lallai idan haka ta faru na gama tozarta, tozarcin da zai zame min gwara mutuwar ɗaya daga cikin mu wallahi wallahi. Nabil dan haka tamka shi ma katse ta cikin huci da ɓacin rai ce to sai ki tsaya ki ji ɗayan, in kuma ba wanda ya miki ni zan zaɓi wanda ya min a ciki. Na biyu, za mu je na sa a zubar da cikin sai na kawo ta wajen iyayenta na ce tsintarta ne a wani garin. Na san what? Hadim ta ce da ƙarfi tare da cakuma wuyan Nabil. Ihun da ta da ƙarajin da ta fara shi ya janyo hankalin su Jidda da gudu suka yi wajen. Waiwaye gidan zanna bayan tafiyar Fandau. Bayan sun fito daga tara su da malam yayi na gaya musu yayi wa Fandau aure da bako sun tafi. Matan gidan gunguni suka fara har a yi aure a fita da yarinya muna gidan ba mu sani ba. Bagaji ta ce yo ai gwara da aka yi hakan dan idan an ce auren za a yi mai uwar ta aje a wannan zamanin da kayan turaren wuta ma kawai ya ishi uwa tanadi. Bagana ta kama hannun mama suka shige ƙuryar ɗakin su. Suna shiga Bagana ta faɗa jikin mama cikin kuka sosai ta fara magana ta ce mama yanzu kin yadda baba baya son mu ko? Ai dama ya Fando kullum tana gaya miki kina kin yadda. Gashi ya Fando ta gudu dalilin zaman kunci irin na gidan nan. Na shiga uku ni Bagana. Wa zai maye minki yayata ba ni da kamar ki. Me yasa kika mana haka kin tafi kin banni cikin yan uba masu nuna yan ubanci? Kuka take sosai. Mama ta shafa fuskarta tace kan na ƙara jikin ce baban ku baya son ku. Bagana katse ta da cewa da yana son me yasa bai yi yunkurin neman ta ba tunda ba shi da niyyar neman ta. Gashi ya rufe bakin mutane da cewa wai yayi mata aure. Da kyar mama ta lallaba Bagana ta yi shiru. Auren su Bagana ya gabato mama kullun cikin tunanin Fando da kuma abin da za ta haɗa wa Bagana take. Kishiyoyin da kullum suna cikin sayayyan nasu yaran da za a haɗa da Bagana ya auren su gaba ɗaya. Akwai ran da duk tawakkali irin na mama sai da kishiyoyi suka saka ta kuka. Irin kwalaban bama ɗin nan da robobin cingam ɗin nan farare suka tarkato mata suka ce gashi nan idan kika sami ikon siyan turaren wuta kiya zuba a ciki tunda yanzu da ƙaryar ta koma kan jeran turaren wuta. Mu kan mun kokarta mun siya wa namu yaran kwalabe na yayi da kayan kicin dan mun san malam shine kawai baya siya. Ke kuma gashi dangin ki sun sallama ki balle ki saran za su siya wa yarki tukunya. Ke kuma baki ajiye ba, baki ba wani ajiya ba. Ki riƙe wannan kafin mu samu mu kokarta mu sa yaran mu su saya mata tukunya dan ba za mu bari a yi wa Bagana aure ba tukunya ba tunda tana mana biyayya, amma da waccan fitsararriya ce yaran mu ko cokali ba za mu bari su saya mata ba. Suka fice suka bar mama tana kuka. Bagana da take kwale madaki ko a jikinta sai da ta gama mata fara kuka ta zo ta rungume ta tace mama karki damu. Allah ya ga marece mutum da ya haɗa mu da Shatima wanda ya san komai namu. Ya ce ma ba dan abubuwa sun yi masa yawa ba da duk abin da uwa take wa yarta shi zai yi min. Kuma yanzu ma ya ce zai iya bakin ƙoƙarin sa ya samu mana mafita. Ki rabu da su, duk bakin ciki ne na yaran su ba su samu miji kamar Shatima ba. Yanzu damuwa ta inda zan sami ya Fandau kawai. Mama dan Allah na san kina mata addu'a amma ki ƙara dan Allah. Mama ta ce na ji, je ki aikin ki. Bagana tana cikin aiki ta ci karo da jaka kayan Fandau ta ce Allah sarki ya Fandau ta buɗe ta fara zazzago kayan. Wasu ledoji guda biyu ta gani sun zubo. Ɗauka ta tana buɗe ta farkon ta koma da baya cikin tsoro, amma ta sake buɗe ɗayan shi ma kuɗi ne, amma wannan har da 'yar wasiƙa a ciki. Hannunta na rawa ta buɗe ta ci karo da rubutun Fandau, gabanta na faɗuwa ta fara karantawa. Ya gana, wannan kuɗin naku ne ke da mama, kar ku yi zargin na same shi ta hanyar haramun. A'a, bani su aka yi kyauta. Dan na san inda zan je zan samu fin wannan. Na bar muku ne dan ni ban da buƙatar su. Kuka ta ƙara fashewa da shi ta je ta nuna wa mama. Mama ta yi shiru tana dafa kuɗin. Ta sauke ajiye zuciya ta ce, ni kan bana so, ba zan iya amfani da kuɗin da ban san ta wace hanya aka same su ba. Amma ke na san kina da buƙata, wanda Allah yana gani nauyi na ne, amma Allah bai bani ba. Yar uwarki ta baki ba zan hana ki ba. Ki ɗauka ki je ki siyi kayan turaren wuta da kwalaban da kayan kicin ki bar mata sauran. Allah ya kare min ita a duk inda take. Ai ko ba ganin murna a wajen ta dama ba abin da take tunanin irin wannan kayan. Take ta faɗa siyayya a rana sau biyu take yin sawu kasuwa, komai nata mai tsada take siya har ta gama siyayyarta.
A ran da za a yi jeran Hafsa da yamma kuma za a yi na Bagana. A cewa su ai ita Bagana ba wani abu za a jera ba, tun da gado ne an riga kuma an daura. Sai dai wani abin mamaki, da yamma uwar ɗakin Bagana wato Anti Mero ta dinga sa almajirai suna jido kaya suna shigowa da su suna ajiyewa ƙofar ɗakin mama. Dan Bagana gidan Anti Mero take kai ajiya dama. Su Bagaji aka yi tsili-tsili da ido, ta ce, "Mero, wannan kayan fa daga ina?" Mero ta ce, "Na Bagana ne. Ai maman ta ce ta tara a gidana." Abin yayi matuƙar ba su mamaki, amma malam ya gama da su, dan idan ba shi ba ba wanda zai bata. Dan Aisha ko ita da danginta aka sayar ba za a samu wannan uban kuɗin ba. Malam ya nuna ƙararra ita da yaran ta yafi so kenan. Bayan ya zaba mata miji kamar Shatima wanda ya ninka mazajen nasu yaran, yanzu ya bata kuɗi a ɓoye ta wai yar ta siyayya, wallahi ba za su taɓa yadda ba. Ai ƙarin haushi da damuwarsu ma sai da aka kawo lefen Bagana, sai da suka zubar da ƙwalla dan haushi, amma suna jiran a gama biki su ɗauki mataki akan mama. Wannan kenan. Wallahi baka isa ba, nace kai kaɗan, cikin da muka same shi da wahala da sadaukarwa. Ka san yanayin fama da kishi da juriya da na sha, har sai da na kwanta a asibiti. Duba taban da yake fuskata da duk wahalar da na sha, amma ta tashi a banza. Wallahi ba zai yiwu ka kaskanta ni ba. Tana yi tana sake tsallanca kuma wuyansa ga ta gajeruwa da kaɗan ta wuce cikin sama. Ko shigowar su Jidda bata kula da su ba, shi ya ji shigowar su, dan haka a hankali ya kama hannunta ya ƙwace rigarsa ya shige bedroom. Ƴan matan suka karaso inda take. "Anti, yaya ne? Me yake faruwa?" Sai yanzu ta dawo hayyacinta. Ta ce, Me kuka ji? Me ya shigo da ku nan?" Asho kanwata ta ce, "Anti, kin ji wani uban ƙara da kuka da kika yi? Mun zo kuma mun same ku kuna cikin wani hali da ba mu san ku da shi ba ki da yayi shi." Cikin tsoro ta ce, "Me kuka ji na ce tukunna?" To, ƴan tsakar gida, ku ci gaba da haƙuri da ni. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 12. Ku dai kar ku gajiya, ku ci gaba da like da comment ɗin da kuke, sannan ku ci gaba da taya mu sharing ɗin labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.